To masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare a cikin wani sabon shiri na Bakon Mako. Shirin Bakon Mako shiri ne da ke karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattun 'yan siyasa ko kuma masu ruwa da tsaki a da'irar mulki. Wanda fuskar bakonmu ko da ba a wannan da'ira ba, za mu iya cewa ba bako ba ne a fuskokin waɗansu daga cikinku. Dattijo Alhaji Isa Bello Ja guda ne cikin dattijai a fage na al'amuran siyasa, sannan dattijai a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A Dattijo Isa Bello Ja, a madadin masu kallo muna maka maraba da shigowa wannan zaure na Bakon Mako.
To jazakumullahu khairan, Allah saka da alheri.
Sunana dai Ibrahim Ishaq dan uwa Rano kamar yadda aka saba. Da fatan za a biyo mu don jin tsarabar da dattijo ya shigo mana da ita wannan zaure. Dattijo, muna maka maraba a karo na biyu.
Alhamdulillah.
Bisa al'adar shirin Bakon Mako, mukan bayar da dama ga duk wanda ya shigo wannan zaure domin ya bamu kaɗan daga cikin tarihin gwagwarmayar da ya yi, musamman a fagen al'amuran da suka shafi siyasa. Daga wani lokaci tarihin Isa Bello ya fara ne a fagen siyasa?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ni na fara siyasa lokacin da aka yi NPN da PRP. A wannan lokacin da ni aka yaƙi neman zaɓe da Shagari. Duk inda ya taka a ƙasar nan da ni aka taka a matsayina a wannan lokacin na matashi, ba zan ci yaro kankani ba. A kuma zancen lokacin da aka NPC da NEPU da NCNC da NG da AG, a gabana aka yi su, na san su. Lokacin da aka yi NEPU, a gabana aka yi ta 1962 zuwa da uku. Aka yi kuma NCNC, ita ce ta Dr. Nnamdi Azikiwe. Aka yi AG ta Awolowo wadda ake watso mana takardu daga sama. Sannan aka yi NPC mai fartanya ta su Sardauna. Wannan na san su kuma na san ana yi, wanda a wani lokacin zaka ji ana yan NEPU suna cewa kai ka ci kayan su, kai zaka sa koren yadi. A wannan lokacin yan NPC suna sa koren yadi, ana yin goge, ana yin rawa, ana yin kamfe da shi. Haka za ka ga mata da maza ana sa wa'annan koren yadi, kamar yadda ita kanta tutar tana da kore, za ka ganta da kore da hoton fartanya a jiki. Ita ce za ka ji ana cewa kai ka ci kansu, kai za ka mai goge na yi, irin su Mamman Landi ko Garba Diyo ko Mamman Duka, haka dai ake irin wa'annan bikin. To wannan dai duk a gabana akai, sai dai amma a wannan lokacin bai kai in yi siyasar ba, amma na san ana yi. Kuma amma lokacin da ido na ya buɗe sosai a siyasa, na yi ta ne lokacin NPN, National Party of Nigeria. Da ni aka yi ta kuma aka kafa ta, illa iyaka a Kano ba a samu damar cin zaɓe ba. Mun yi jam'iyyar, mun bi 'yan takararmu irin su Maude Tabako, ga su nan muka yi ta wannan wahalhalun wannan rayuwar, har kuma Allah ya ba aka zo kashi na biyu aka bai wa Aminu Wali takara. Wannan shi ma Allah bai yi ba, amma dai shi ma ya samu taimako na gwamnatin NPN a wannan lokacin, wanda an ɗauko helicopter ana yawo da hotonsa a sama ana cewa Aminu Wali Kano sai Aminu Wali, a kashi na biyu kenan. Amma duk da haka Allah ya baiwa Sabo Bakin Zuwo. Duk wannan da mu aka yi. To amma bambancin siyasa ta wannan lokacin da ta yanzu, bambancin ta ana yin ta akan aƙida, aƙida ta wannan zamani. An yi PRP ko an yi NEPU. Me yasa aka yi PRP da NEPU? An yi ta ne akan kawai kare muradin talaka. Saboda a wannan zamanin ana ganin su sarakuna suna zama cikin azzalumai da suke zalunta talaka. Don a wannan lokacin gaskiya akwai bauta. Akwai bauta. Za a ɗora wa mutum azara tun daga Birnin Kudu, daga Jigawa ɗin haka za a ɗora a tura mutum azara a ce ya kawo gidan sarki. In ya kawo ajiyewa kuɗin zai juya, baya buƙatar kuɗin mota ko wani abun nan. In aka je fasa haraji, kajin mutanen garin gaba ɗaya sun zama na sarakuna ne da wanda suke na dogaransu da sauransu. Saboda haka dukiyar mutanen ƙauyukan nan ta zama ta wannan abun. Saboda haka kuma akwai aikin gandu da ake na dagaci, na mai anguwa, na hakimi, na sarki, wanda wajibi ne mutanen ƙasar su je su yi masa noma.
Kuma idan ka gama noman nan, sai ka ɗauki wani kashin kai ma kan ka kai wa hakimi, ko ka kai wa dagaci, ko ka kai wa mai anguwarku. Saboda haka zabbinku da kajinku da kukanku gabaki ɗaya na masu anguwanni ne, na masu hakimai ne, na masu dakatai ne.
Na masu
Na masu sarauta ne a wannan zamanin.
Bayi kuka zama dai sosai.
Bayi bar sarauta bauta ce. Daga Ƙofar Nasarawa a wannan zamanin da ake maka zancen NPC da NEPU, daga Ƙofar Nasarawa baka isa ka wuce takalma ba. Wajibi ne ka riƙe takalmanka. Mutane ma a wannan zamanin babu takalma sosai, suturan ma babu ita. In ka ga sutura ta mai iko ce, ta saraki ce, ko ɗan sarki, ko wanda yake da alaƙa da sarki. Wannan mutane su ne ke da mulki, su ke da sutura, su ke da dawakai, su ke da abun hawa, su ke da kekuna, su ke da kami. Kai ko talaka, jaki kake hawa in ma kana da shi, iyaka sai ɗan awakinka da 'yan kajinka da kake ɗan kiwo, wanda ake cewa kafi banki. Ma'ana kenan kana kiwon su, randa wata buƙata ta kama ka, ka je ka sayar.
Kama sayar.
Ka biya bukatarsa. Wanda su ake cewa wannan abun da nake kiwo ya fi banki, shine bankin talaka. Wannan abun lokacin ba a san banki ba. Kuma idan sarakuna sun zo sau cinye maka, wajibi ne idan ana son gonarka a ƙwace maka. Wannan abun shine NPC ko NEPU ta yi suna, ta yi ƙoƙari Wajen yaƙi da shi.
wajen yaƙi da shi.
Kuma alhamdulillahi, duk arewan nan sai ta zamanto lokacin NPC da ƙarfi muka ƙwace komi. In ma an ci zaɓen ba a ci ba, mu muka ci lokacin NPC. Lokacin Sardauna yaƙi aka yi sosai. Lokacin kuma da aka zo lokacin PRP da aka yi NPN, an yi ƙoƙari. NPC, NEPU ta PRP ta karɓe Kano, ta karɓe Kaduna, duk wani lungu a nan arewa, saboda nan Kano aka fi shan azabar shugabanni a nan ƙasar Kano. Yana ɗaya daga cikin da yasa talakawa har yanzu babu ƙaunar shugabanni tsakaninsu. Duk wani wanda ya zo ya ce zai yaƙi da shugabanni, za a ga ana mara masa baya, ana mara masa baya. Za a ga da wannan Malam Aminu Kano ya yi nasara, don ba a taɓa samun wanda ya nasarar siyasa a jihar Kano ba ko a nan arewa ba irin Malam Aminu Kano ba. Saboda ya yi ƙoƙari, ya zauna, ya yi yaƙi da sarakuna, kuma bai nemi wani abu a hannunsu ba. Rigarsa ƙwaya ɗaya, daga shi sai yadda rasa sai farar rigarsa, baya buƙatar komi. Don idan za ka yaƙi da mutum, to kaka nemi komi wajensa.
Dattijo, irin wannan tarihi da kuke bamu na kunne ya girma kaka. Akwai bayanai ko wasu alƙaluma da suke gwada cewar baya ga wannan nasara da kake tunanin shi Malam Aminu Kano ya samu a da'irar siyasa, a gefe guda kuma akwai illoli da ake faɗa cewar wannan gwagwarmaya tasa ta haifar wajen rusa tarbiyyar al'umma.
Gaskiya ne, amma maganar nasarar ita ce, me yasa dama yi nasarar? Ai yayi nasara ne akan dama kana cikin azaba, kana buƙatar mai taimakonka, baka samu ba. Bahaushe ya ce madoki kusa, maceci nesa. Mai dukan ka yana tare da kai, shine shugabanninmu a wannan lokacin. Macecin kuma yana nesa, shine sai da Allah ya ka irin su Malam Aminu Kano. Dama shi talaka yana neman ceto. Mai jangali yana, mai shanu yana neman ceto saboda jangali. Ba Fulatani a ƙwace maka shanunka, shari'a bata ƙyale ka ba, ba za a saurara maka, saboda kai ne da dukiya a haɗaka a gata a ƙasa, kowa na kallo. Mai noma ya ɗauki amfanin gonarsa ya kai rumbu ya aje, amma kai mai shanu ga shanunka, da ka taɓa wani abu kaɗan, alƙali bai ƙyale ka ba a wannan zamanin. Mai dagaci bai ƙyale ka ba a wannan zamanin. Yan doka ba su ƙyale ka ba a wannan zamanin, saboda kai ne mai dukiya, sai ka sayar a zo a ci. Kuma sannan a fasa jangali, a zo a ƙwace muku shanu, ko a ce kowane yaro sai ya biya sile 10 ko sile 5 ko sile 3 ko sile 4. Haka dai za a riƙa bi an mai da ku, ku ne ake cin, ake shan jinin ku. Saboda haka duk wani mutumin da ya zo ya ce zai cece ka, yaya kake ji? Dole ka bi shi, duk kuma abin da zai yi. Saboda haka a wannan zamanin su Malam Aminu Kano su ne 'yan boko masu koyar da karatun boko, kuma 'yan matasa suka ce su ba su yarda ba da wannan zaluncin da ake yi. Saboda haka duk talaka sai bi bayansa. Wannan aƙidar tasa an koya wa talakan ƙasar nan naƙi. Duk abin da shugabanni zai ce maka, sai ka ce naƙi, saboda ka ji daga Malam Aminu Kano. Ka sai yana ɗaya daga cikin farin jinin da Malam Aminu Kano. Amma matsala ita ce, Malam Aminu Kano ya Ya koya mutane ƙiyayya da mai arziki da mai mulki ga baki ɗaya. An haɗa wata gaba, an ƙullata. Duk wani mutumin da zai zo ya ce ya zagi shugabanni, to shi ne a cikin mutunci. Kuma talakan ƙasan nan ya tashi da wannan aƙida, duk mutumin da za a ce baya saurara kowa, za a ga shi zai ci zaɓe. Duk mutumin da ya ce shi mutunci yake so, ko a zo a yi mutunci a ƙasar nan, za a ga ana zaginsa, ana wulaƙanta shi, komi kirkinsa, komi mutuncinsa. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa mutane masu mutunci, manyan mutane suke ƙin shiga siyasa. Don mi? Don kada a zagi iyayensu. Wasu 'ya'yan dakatai ne, wasu 'ya'yan hakimai ne, wasu 'ya'yan sarakuna ne, wasu 'ya'yan alƙalai ne, wasu 'ya'yan kaza ne, wasu 'ya'yan kaza ne, kuma sun yi boko, sun yi matsayi, suna cikin rufin asirinsu. Yau kana fitowa kana shiga siyasa, za a ce ai kai dama dan wani ne kai, dama da haram aka ci da ku dama. To wannan abun ya sa mutane na kirki sun ishi ku siyasa. Yana ɗaya daga cikin irin gwamnatocin da aka yi guda uku wanda ba saura talak ba, saura masu hali ba, ba saura sarakuna ba, ba saura mutane ba. Ita ce gwamnatin Malam Aminu Kano da gwamnatin Rimi da gwamnatin Kwankwaso. Wannan duk aƙida su da, duk aƙida su da aƙida ce ta cin mutuncin wanda ya isa a ci, wanda bai kamata a ci mutuncinsa ba. Ba kuma na ce a wannan abun haka ba, a'a, wata ba dai abun da dai na gani ni da idona, wanda duk zai zamanto ba wani mai girma a idansa, shine mai girma, to shi talaka yake so, kuma musamman talakokin ƙasar nan.
Amma a wannan gwagwarmayar siyasa ɗin nan da kai, dattijo, musamman waɗannan da ka lissafo a gwamnatocinsu da ma waɗansu makusanta, ko in ce waɗanda suka gabata, wane ne ya zama gwani a gurin Isa Bello Jani, wadda wa kai tafiya?
Ni dai ban tafi da Malam Aminu Kano ba, don ni ba dan PRP ba ne ko ba dan NEPU ba ne. Ban yi tafiya da Rimi ba, don ni ba dan PRP ba ne, ba kuma dan NNPP ba ne, don shi dan NPP ne, dan PRP ne ko santsi. Ban yi tafiya da Kwankwaso ba, don saboda shi ma aƙidarsa ɗaya ce. Don shi Kwankwaso ba zan ma bi shi ba. Dalili, ba shi da siyasa.
To, gaba ɗaya ma?
Gaba ɗaya bai da siyasa. Shi aƙidarsa tallan kansa kurin yake yi. Sai dai a sa mutane su sa hula ana Kwankwasiya. In ka dube shi, za ka ga bai da wata manufa ta siyasa. Ya ɗauki siyasa wata aba ce da yake da ya maida ita kamar rumfar tare ruwa. Lokacin da ruwa ya taso, su yo gudu shiga cikin wannan rumfar. Ma'ana, abin da nake nufi, ya ɗauki siyasa ne saboda kurun a tsaya zaɓe. Amma ba ita Sai jam'iyyarsa ba.
Siyasar jam'iyya kake nufi?
Jam'iyyar bai ɗauke ta jam'iyyarsa ko ta girmamawarsa ba. Kwankwasiyarsa ita ce abar girmamawarsa. Kuma ita yake talla, kuma ita yara suke saye, ita 'yan Kwankwasiya suke saye, tunda mutum cewa yake ɗan Kwankwasiya, ba ɗan jam'iyyar da shi Kwankwason yake ba. Shi Kwankwason yana yin jam'iyya ne kurin don ya tsaya zaɓe ne. Ba wai jam'iyyar yake yi ba. Shi yake wannan, me yasa yake yi?
To, buƙatarsa ce kenan kawai take kai
Buƙatarsa ce. Misali, yau ba Tinubu ne ke mulki ba? To misali, sai Tinubu ya ci aiko Kwankwason ne yana da al'umma, bari in kirawo shi ya zo ya min ranni mai ko ya min wani abu, ko in haɗa baki da shi ko mai mu'amalar shi don in ci zaɓe kurum. Amma shi ba ɗan jam'iyyar Kwankwasiya ba, ɗan jam'iyyar APC ba ne, ba ɗan NPP ba ne, ba ɗan ko PDP ba ne, ba ɗan kowace jam'iyya ba ne. Shi ɗan Kwankwasiya ne. Wannan aƙidar tasa shi yake talla kansa kansa da kansa in person. In person, in ka ce masa me manufar tallan NN Kwankwasiyar, ba zai faɗa maka ba. Shi ma mai bin nasa ba zai faɗa.
A'a, gashi nan Suna dattijo suna cewa ilimi ga jama'a da tallafawa talakawa.
A, Ai ita jam'iyya da ta ji, ita jam'iyya ita take da abin da ake cewa manifesto. Ita jam'iyya da za a kafa, ba za a yi maka rajista ba sai kun ce ga manufar. Ka fahimta ko? Don ka koma gefe kana cewa ilimi, ruwa, kaza, duk wannan faɗa ce. Amma jam'iyyar da kake yi, wace ce ita? Ita Kwankwasiya ƙungiya ce da kai wa kanka da sunan garinku, ba da sunan wani abu. Kwankwasiya kake yi, kake sa duk mai son ka ya sa hula ya yawo da ita. Ba jam'iyyar kake nuna masa ba. Kullum tunane kake yi ma wace jam'iyya zan shiga. Yanzu ya ɗauko jam'iyyar NNPP.
Ta koma yau an kori, ana ma rigima da NNPP, har ma sun tabbatar sun kore shi daga cikin jam'iyyar NPP, wanda a yau inda za su tsaya a jam'iyyar NPP ba za su ba su takardar izinin tsayawa ba, saboda ba 'yan jam'iyyar ne, 'yan Kwankwasiya ne kurum. Sun tsaya NPP ne, sun yi gwamna, sun yi sanata, sun yi kaza, sun yi ɗan majalisar tarayya, sun yi ɗan majalisar jiha, sun yi komi, ba abin da ba su yi ba a jam'iyyar NNPP. Amma ita jam'iyyar Kwankwasiya, me manufarta? Ba ta da manufa constitutionally. Constitutionally ba ta ba su da ita. Me manufa? Ka ɗora mutane hula a wace jam'iyya? To wace jam'iyya ce mai jan hula? Saboda haka in ka
To amma tsarin manufar siyasa da suke tafiyarwa wajen hidimtawa al'umma a ƙarƙashin wannan tsari ba abin kallo bane a ce eh suna da manufa din?
Ba zancen manufa. Ka an ci zaɓe ka, ba dole ka mutane aiki ba? Za ka tattare kuɗi ka ce ka cinye? Ai me gwamnati, duk wanda ya tsaya zaɓe yana wakilta al'umma ne. Ai yanzu sun ci zaɓe da NNPP, suna wakiltar jam'iyya da NPP, suna wakiltar mutanen Kano da wannan jam'iyyar, amma kullum tallan Kwankwasiyar ake yi. You didn't understand, baka fahimce ni bane. Fahimta ta ita, me ma'anar NNP Kwankwasiyar? In ka dube ta ilimance, a addinance, a menene, me ma'anarta? A siyasance me ma'anarta? Ina za ka idan ya mutu wannan? Meye jam'iyyar? Malam Aminu Kano ya yi PRP, People Redemption Party, jam'iyyar kwato talakawa, jam'iyyar kwato 'yancin talaka. Da wannan aka zaɓe shi, kuma da ita ya ci gaba. Bai ce a sa kayansa ba, bai ce a yi kamanninsa ba, bai ce a yi komi ba. Ya ci zaɓe, ya ɗauko mutanen da ba ma su san za su yi zaɓen ba, su isa shiga siyasa ba, aka tsaye da su. Don mi? Don saboda ceton talaka. Manifesto na siyasar, akan manifesto na siyasar ita Kwankwasiya, me manifesto ɗinta? Me ta tota? Ina za ta? Ina ta je? Me za ta yi? Ka fahimta ko? Ba wani ce maka a'a, amma dai mutanen Kano su fahimta wai me Kwankwasiya, a faɗa maka ita me kake bi. Kar ka bi an blindly, a rufe idon ka a rufe. Kar ka zama to makaho, kana cewa ko makafi ne.
To ai kuma sun, yawwa, to ai sun ce za masu makafi.
Da To me amfanin ka makaho? Bahaushe ya ce ba dan tsoron Allah ba, jefa makaho a rijiya wuya ne da shi. Ai amfan makanta ba abun alfahari ba ne. Ba wani mutumin da yake son ya ce ni na zama makaho. Ka gane ko?
To, cewar su makafin ne.
Ba wani ba wani mutumin da ya kamata ka bi shi idonsa a rufe, idon ka a rufe. Babu mutum. Ma'ana mene ma'anan makafantaka? Ina bin mutum a jahilce. Ba ruwana da abin da yake ko me yake yi, ni jahili ne, shi ma jahili ne, in bi shi mu tafi rubuta ko mu tafi barami ko mu faɗa rami, ba daidai ba ne. Duk inda ka sami ilimi, haske ne. Ka bi mutum da sunan ilimi, ka bi mutum da hujja. Idan ya zo maka da hujjar da ba daidai ba ne, ka canja. Babu dalili a ce kuna bin mutum blindly. Amma alhamdulillahi, an yi zaɓen gwamnatinsa, an zaɓi Abba Kabir. Abba Kabir ni a wajena mutumin kirki ne, yana ƙoƙari, yana ayyuka. Da Abba Kabir zai tsaya a jam'iyyar wadda ta yi zaman kansa yake yi, zan iya zaɓensa. Mun wayi gari mun bi mutane, gwamnatin jihar, mun yi gwamnatoci guda biyu a jihar Kano wanda bai kamata abin da suke bi ka bi su ba kai.
Suwa da suwa?
Misali, an yi Ganduje da malaman Kano da sarakunan Kano da 'yan kasuwar Kano da kowa na Kano, talakan Kano da bakin Kano gaba ɗaya, duk wanda shigo Kano mulkin ka ne. Kai kuma kana ana bin matarka. Ya dace? Ya kamata ka tsaya da kanka. Kwankwaso lokacin da ya shimfiɗa shimfiɗarsa ya bi wani. In baka bi wani ba, sai ka bi daraja. Yanzu Abba Kabir kana shi yake mulkin Kano, kalli daraja irin ta Kano, local government 44, kana bin sa, mutane suna bin ka, duk kowa na mutanen Kano da kowa na bin ka, kai kuma kana bin Kwankwaso. Na Ba daidai bane, ba daidai bane.
Ba daidai bane?
Ai bai kamata ka zama answerable to one person. Kai ma ka zama one man gang, ka zama kai kanka mutum ne. Ka gane ko? Ba ina cewa Abba Kabir ya wa Kwankwaso tawaye ba, amma but ya kamata ka kalli wa suke bin ka, kai kuma kana bin mutum ɗaya. Lokacin da Kwankwason yake gwamnati, akwai wanda isa ya ketara gabansa? Akwai wanda isa ya ɗaga masa yatsa? Eh, babu.
Shi ma kuma ai amma yana da iyayen gida.
Benjamin sun fito fili, ya nuna su, ya bi su.
Bai nuna su bai bi su ba, bai nuna su bi su ba, amma dai shi yake gwamnati, kuma wannan power ita ta kawo ya mallaki duk mutane, saboda ya yarda ƙarfin kujerar gwamna ƙarfi ce da ita. Babu wanda ya su lazim ɗin gwamnatin jihar Kano ya miƙe a kafa ya yarda gwamnati tana da ƙarfi irin lokacin Kwankwaso. Babu abin da bai ba, duk abin da baka isa ka tsallaka ba, bai isa kuma wani ya ce ma ga shawara ta ba ko ga yadda za ka yi ba. Shekarau yana nan da ransa, lokacin da ya zama gwamna, Buhari ne ya ɗaga hannunsa da su Naja'atu da su waye suka ce a bashi gwamna, aka ɗaga shi, Allah ya masa gwamna. Amma ƙarshe sai da ya tawaye da Buhari, sai da ya tsaya on your own, ya siya da kansa, kuma Allah ya kai shi duk inda ya kai. Kuma yawa mutane abin da ya kamata ya da kuɗin gwamnatin jihar Kano, don ya taimaki mutane, ya taimaki al'umma, ya taimaki masarauta. Shi kaɗai ne ya sa sarautar Kano farin ciki, farin ciki ya sa mata. Duk hakimin da yake Kano ba wanda ba a yi wa mota ba, babban mota.
An zargi wannan almubazzaranci ne da dukiya.
Ba wani ba mu almubazzaranci ba ne. Yanzu kuma da ka sace ka ɓoye ba. Ai ita gwamnati wata aba ce rahama. Gwamnati ruwa ne, kamar inda kowa zai kamfata ya sha. Me amfanin gwamnatin da talaka ba zai ji daɗin ta ba? A cikin rayuwar da muke ciki yanzu, me muke mana na gwamnati? Yau da yan garuwan Kano za su kwashe kayan su bar Kano gaba ɗaya, Kano sai ta watse, ba mu da ruwa. Ba dan da Allah ya kawo wannan lokacin ake dan muna hanyoyi ba da yan kwalbati ba. Muna cikin wani irin hali a cikin birnin Kano. Local government 8, 10 ɗin nan da muke da isa a Kano, kusan dukkan mu sai dai kaga yan garuwa suna yawo. A ce duk ba da kuɗin da za a yi za mu samu ruwa? Ai ba daidai ba ne. Ya kamata idan aka bai albasa ruwa, a bai yakuwa ruwa. Idan za ku yi maganar titi, to a duba me muhimmancin rayuwa. Muhimmanci guda biyu ne, guda biyu ne rayuwa ka mutum da yake a ƙasar nan. A ce kana da hanya, kana da ruwa. Lokacin Annabi Sulaimanu, alhudu huɗu ya ce zai azabta har idan ba su ta nuna masa za a samu ruwa ba. Inda duk za a tafi sai an samu yadda za a nuna ruwa. Ruwa yana daga cikin muhimmancin rayuwar ɗan adam. Yau babu abin da Kano ta yi lafsin ɗinsa irin ruwa.
To amma ai duk gwamnatocin kowace sun yi da masu cewa za su yi ɗiban karan mahaukaciya da duk sun gaza kenan.
Ai dama ai an gaza. Ai an gaza. Gazawar kuma don mu ba za a gaza? Don mu ba za a zauna a yi tunanin yadda za a samu ruwa ba? Misali yanzu ba wai dole ba ne a zo a ce sai an turo maka ruwa daga wani gari. A zo a yi designing na Kano yadda za mu samu ko da borehole ɗin na a riƙa muna rijiya wadda za ta riƙa ba mu ruwa, wanda mutum zai je ya ɗebi ruwa a anguwarsu. Babu. Allah ya taimake mutane suke zuwa daga Jigawa, daga Daura, daga ina, daga masu tura ruwa. Yau ina san mutumin da yake tura ruwa sun fi miliyan 5. Kuma duk gaba ɗaya yau sai ta ce sana'a. Wajibi ne idan ka tayi da safe, yanda za ka ba da kuɗin cefane haka za ka ba da kuɗin ruwa. Sai an sai ruwa a gidanka, a yi wanki, a sha. Ruwan fiya wata duk nawa za ka saya? To duk irin wa'annan abubuwa a riƙa duba shi.
Mu koma baya kaɗan, dattijo.
Eh.
Ka faɗi gwamnatoci guda uku da kace dama kai duk baka bi su ba, kuma baka da niyyar kai bi su ko da nan gaba.
Eh.
Da shi marigayi Rimi.
Gaskiya ne.
Da shi Malam Aminu Kano zuwa kan gwamnatin Kwankwason. Ka faɗi illar da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin Kwankwaso, amma su waɗancan guda biyu baka faɗi irin illar da yasa ba za ka bi su ba.
Ai irin wannan al'ada ce ta rashin ganin girman shugabanni. Yanzu lokacin da Kwankwaso abin nan Rimi yake da rayuwarsa, akwai wanda yake ragawa? Baya ragawa kowa. Shagarin da yake takama da shi bai raga masa. Malam Aminu Kano bai raga sarakunan ƙasar nan ba. Babu wani shugaba da Malam Aminu Kano yake bin sa. Amma duk da haka mai martaba Ado Bayero ya ɗauki ƙaninsa Halilu ya masa hakimi. Duk da haka ya masa hakimi. Saboda mai martaba Ado Bayero mutum ne mai mutunta shugabanni. Duk da wannan abubuwan da ya masa, kuma ya ɗauki ƙaninsa Halilu. Shi kansa mai martaba Ado Bayero, lokacin da ya 25 anniversary, ya ce mutum uku sun taimake shi. Malam Aminu Kano ya taimake shi, mahaifiyarsa ta taimake shi, Sarkin Daura ya taimake shi. Amma ya taimake ta ƙarƙashin ƙasa, amma physical a ido Malam Aminu Kano bai nuna yana da girma a idonsa ba. Kuma bai nuna sarakunan nan mutane ba ne, kuma kullum azzalunci suke yi, kullum azzalumai ne. Tun da har kun samu kun karɓe gwamnati, to ya kamata ku yi musu adalci.
Kamar yadda Sabo Bakin Zuwo yewa mai martaba Ado Bayero adalci lokacin da aka kada Rimi, ana cikin sarkin Kano yana cikin hali na muni, ya ce duk sarakunan da aka naɗa guda biyar sai da ya kawo sako sandar sai ba su, kuma shi ne fara kyautatawa mai martaba Ado Bayero kafin Allah ya kawo Shekarau. Shi ma ya masa goma ta arziki, wanda wannan goma ta arzikin ita ta sa ma ya masa Sardauna. Kuma laifin Sardaunan Kano wajen Kwankwaso, saboda ya ce shi ne ɗansa akan Ado Bayero ne, akan Ado Bayero ne.
Wannan shine asalin ma rashin daɗi a tsakani.
Kwarai kwa, waye bai Kwankwaso white paper? Shekarau ne. Kuma yau Ado Bayero ya ce wannan mutum ya fi ɗansa ma, ko daidai ke da ɗansa, kuma ya bai sarauta mafi daraja. Kuma lokacin da aka buɗe yaƙin neman daidai da sahu, waye masa? Mai martaba Ado ne. Ya masa local government, local government ɗinnan babu inda mai martaba Ado Bayero bai je ya ƙaddamar da daidai sahu ba. Ma'aikatar da aka ƙirƙira don daidaita, don gyaran addini na dai sahu.
Da gyaran tarbiyya.
Da gyaran tarbiyya, wanda ya masa wannan aiki mai martaba Ado Bayero ne. Ya bi abin nan. To saboda haka yaya za a yi shi Kwankwaso ya so Ado, ya zo Shekarau?
A halin da ake ciki yanzu a baya bayan nan.
Shi kuma Rimin, shi Rimin ya raga wani? Bai raga ma Shagarin ba, bai raga kowa ba, ba ya shakka kowa.
Wannan yasa kai duk ba za ka iya bin su ba.
Ba zan iya bin su ba. Ai ka yadda akwai babba. Duk mutumin da ya ce ba babba a ga tare da shi, ba mai daraja, to shi a gare shi ni ba zan yarda da shi ba.
Dattijo Isa Bello Ja.
An riga.
A baya bayan nan ana nunin yatsa ga waɗansu daga cikin jagororin siyasa ta fuskar lalacewar tarbiyyar matasa a jihar Kano.
Na'am.
An ce da Ganduje da Kwankwaso su ne ummul aba'isin tsintar kai a wannan halin da ake ciki.
Gaskiya ne.
Ka yarda da haka?
Ni ban yarda ba.
To, me yasa, Dattijo?
Yawwa. Ganduje Kwankwaso ne kawo shi. Me ya haɗa su? Don me za su yi faɗa? Don baka bar shi ya yi gwamnati yadda yake so ba. Don me za ka intervene a cikin harkar gwamnatinsa? Ka bi ka shi kaɗai ne kake so? Ko ba komi ya yi maka mataimaki sau biyu. Kun yi Darfur da shi, ka ɗauke shi. Amma ya zama gwamna bai buɗe maka aljihu kun yi abin da kuka dama ba. Ya ce zai tsaya da ƙafarsa. Laifinsa kenan. Kuma su waye yake da matasa a ƙasar nan irin Kwankwaso? Kuma su waye suka ɗaurewa ta'addanci gindi wani ɓangare? Yanzu rushe kasuwar ta Ƙofar Wambai daidai ne? Eh? Da aka rushe da daddare, aka rushe, matasa suka zo suna ɗiban dukiyar mutane, daidai ne? Ya kamata gwamnati, shugaba ya wannan aikin?
Amma tun suna yaƙin neman zaɓe sun faɗa.
Wai dakata, Ya kamata ya aiki? Bai dace ba. Zancen kana yaƙi, ai Kano ba taka bace. Kuma akan kana yaƙin neman zaɓe sai a kasa wata rayuwa. Yanzu mutumin da suka yi asara gurin, mutum na suka yi asara. Dan dako ya asara. Mai dafo abinci ta yi asara. Gwamnatin jihar Kano ta yi asara. Dan a yau gurin me ake da shi? Amma mutane da suna kasuwanci a gurin. Kuma shi kansa tsarin rayuwa bai kamata a rushe abin da aka gina ba. In ma laifi aka yi, to a ƙwace. Aka rushe filin sukuwa. An kafa shaguna da komi, har an fara haya. Don me za a rushe wannan gurin? Gwamnati ta ƙwace a ci gaba da amfani da shi.
Ya koma ƙarƙashin gwamnati.
Ya koma ƙarshen gwamnati. Don me za a rushe wannan dukiyar? Akwai hankali a rushe dukiya? Aka je Daula Hotel. Aka yi wani abu wanda mai muhimmanci ne. Gwamnatin jihar Kano ta yi, ta ce to na ƙwace, ke kin ƙwace, ke abin da ya kamata ki. Amma dai an bar wani abu.
Ba a ruguza dukiya.
Ba a kai dukiya. Dukiya yanzu biliyan nawa za a kashe kafin a yi wannan abu? Ai fushi bai kamata a gabatar da fushi da wani ba. An rushe masarautar Kano saboda Ganduje. An rushe filin Idi saboda Ganduje. An rushe Daula saboda Ganduje. An rushe filin kasuwar Ƙofar Wambai saboda Ganduje. Ba daidai ba ne. Ai kai da Allah ya bai gwamnati ka fi ƙarfin faɗa.
Ka fi ƙarfin faɗa. Faɗa ba naka bane. Ba za ka ce za ka nuna mutane wani iyakarsa ba. Ai Allah da ya baka yana nan bai mutu ba, kai za ka mutu.
To amma dattijo, me isa ba za a koma a kalli matsayar da suke da ita tun kafin su hau mulki ba, kuma akan wannan suka riƙa yaƙin neman zaɓe, al'umma kuma suka yadda suka dangwala musu? Rashin cika alkawarin hakan, kana ganin ba wani abu ne na da zai haifar musu da matsala ba?
Kamar yaya?
Sun yi yaƙin neman zaɓe sai ka ringa kashedi cewar irin waɗannan guraren da ake cefanarwa ba bisa ƙa'ida ba a fadena, in suka zo fa za su rushe.
Su waliyai ne? Akwai wani wali a cikinsu? Akwai wanda zai maka zancen sata ko rashin kirki? Duk mutumin da ya ce maka wani ba na kirki bane, shi ba na kirki bane. Ai raini ne cire haƙori. Idan ido na ciwo a cire shi ba. Raini ne cire haƙori. Idan ido na ciwo a cire shi ma. Kowa idan ya tashi aikata laifi, shi baya ganin laifinsa sai laifin wani. Duk mutumin da Allah ya bai gwamnati, kowaye, babu wanda Allah bai tsaye da shi bai ina abin da ka yi. Babu wanda zai ce billahi allazi la ilaha illa huwa ni ba ci kuɗin gwamnati ba, ban ci kuɗin kowa ba. Kuma ba wanda zai ce lokacin yaƙin neman zaɓe ya ce billahi allazi la ilaha illa huwa ku zaɓe ni ba zan taɓa kuɗin ku na gwamnati ba. Wanda zan tsaya albashi na. Gwamna yana da albashi, yana da wani kuɗi na musamman, yana da abinci, yana da sutura, yana da kaza duk a gwamnatin jihar, yana da gida, yana da mota, yana da mai. Don me zaka taɓa kayan mutane? Shi kansa yana daga cikin cin amana. Mutane su zaɓe ka ce kai kuma kana kallon wani shine mai daraja. Abba yana kallon Kwankwaso shi kaɗai ne mutum, duk mutanen Kano sama da miliyan kaza. Ganduje yana kallon matarsa ita kaɗai ce mutum, duk mutanen Kano duk yawansu a Najeriya. Don me mutum zai zauna ya ce idan ka kafa kaza za mu rushe kaza, idan a daina akwai kayan akai kayanka? Kowane mutum zaka iya ga laifinsa.
To kaga kenan in an kalla da waɗannan misalan da ka bayar, za a ce da Kwankwaso da Gandujan su ne ummul abaisin tsintar kai a wannan halin.
Ta zimmin ba ni zai zance, ai wani abu ne reni. Duk abin da ya zo ka wuce shi man, ka bar wannan maganar. Don me ka kawo zaka ce kaza, za ka ce kaza? Lokacin da Shekarau ya ba da filin nan na wajen ɗan Agundi, ba mutane aka rabawa ba? Kwankwaso sai ce in na kawo gwamnati sai rushe. An fara ginawa, ran da ya hau ya rushe. Don me zai ka rushe? Ita ma gwamnati ce, ai ba an ba da ita ne ta bayan gida ba. Shugaba in ya ba da abu a gwamnati ya bar, ba shi ya bayar ba. Ka daina kallon shi in person. Ganduje abin da ya a gwamna yi, Shekarau abin da ya a gwamna yi. Ka daina kallon sa abun nan. Idan kai wannan abin kuskure ne, rashin sanin darajar gwamnati, rashin sanin darajar al'umma mutane ne. Idan mutane aka yi wa abu don mutane, bai kamata ka cutar da mutane don saboda kurum kana gaba da wani ba. A daina ɗaukan abu a cewa dalili ne kawai, a'a wai saboda wai wani kuna faɗa, me haɗa faɗa? Reni ne kurum. Don mutum ya ɗauka shi kaɗai ne mutum, in ba shi ba wanda zai yi. Ba daidai ba ne.
To amma yanzu halin da aka ɗauko da tafiyar da ake ciki, a matsayinka na dattijo, wace hanya kake ganin za a iya bi domin saita alƙiblar siyasar Kano da dawo da martabar ganin dattijantakar masu dattijantaka?
Abba ya daina bin Kwankwaso. Ya zama on your own. Ya zauna ya ce mutanen Kano zai kalla, ba wai ya daina bin sa ba don bai da kima idansa, yana nan a mutuminsa. Amma ba ya riƙa fitowa yana cewa wai duk abin da kuka faɗa wa Kwankwaso zai faɗa min, nima duk abin da kuka faɗa min zan faɗa Kwankwaso. Na ga yana faɗa irin wannan abu. Ya kamata ka bar magana Kwankwaso, kai ne gwamnan Kano. Ba ana cewa Abba Abba bane don kana Abba ba, a'a, ana Abba Abba ne yau kai ne uban kowa a Kano, kai ne jagoran Kano. Kwankwaso ya shekara 8 ya gama, yana nan da mutuncinsa har ya kai matsayin ya nuna ka ka zama gwamna. To tunda ka zama gwamna, to kai mutanen Kano aiki.
To ai an ce yanayin aikin.
Da to amma misali ka daina nuna kai baka da wani sai wani. Ba na ce rubu da shi ba, ya zauna da shi, ubansa ne, mai gidansa ne. Kuma ko ni ina respecting ɗin kan shi Abba, wallahi ina respecting ɗin mutum ne. Don me? Ko ba komai ɗan Kano ne, ɗan cikin birnin Kano usul. Yau yake gwamnan Kano, wajibi ne ya bai Kano muhimmanci, wajibi ne ya bai birnin Kano muhimmanci, wajibi ne ya san darajar Kano.
Daga zuwan gwamna Abba ya kafa kwamiti na musamman da ya ce na dattijan Kano ne da za su riƙa saita alƙibla da bayar da shawarwari kan yadda za a inganta jihar Kano. Wannan ba abin ayaba bane ba da zai ƙara fito da martabar?
Dan Allah dan annabi ka daina irin wannan magana. Wani mutum dan an faɗa public irin wannan suna yi me ka wani kwamiti kaga da cin sun yi komai gona ne ke yi.
Gwamnati take yin abunta. Dan an ce an daɗa dattijai da waye da waye, me suke yi? Ka taɓa jin an ce ga abin da suka implementing? Babu zancen wani implementing. Ana faɗar wani abu ne kurun don saboda a nuna wannan abun yana da ga abin da ake na alheri. Amma idan ka duba me suke, ba su da zaure, ba su da gurin meeting, ba su da abin da suka rubuta, ba sa cewa komi. Wasu waye dattijan? Kawai hira ce, an yi ta an gama, kuma ana yi ta kuma an tun daga wannan ka taɓa jin an sake wani abu? Magana ce ake kurun. Yanzu fa kullun sauraron gwamnati abin da take kurun. Ga ayyuka suna tafiya, suna tafiyar hanya. Yanzu idan ka dubi titin nan na Tarauni, yau shekara 2 ana aikin, har yanzu ba a gama shi ba. Tsakanin kwanar Sokoto Road da ƙarshen titin Tarauni, har yanzu yana nan ba a yi. Tituna sai a ɗauko aiki, amma lokacin da ake son titin nan na Lodge Road wanda ake son a gama shi, ba gashi an gama shi ba? An yi shi a cikin lokacin ana son To dan min duk abin da kake so ba kuɗi ake baka ba.
An ce dambu in yayi yawa baya.
Wani dambu in aka sa mai abin da in aka tashi za a bar ko? Har idan kana so wani ban iya ba, to kai kai naka a gani. Ba ka rushe na wani ba, shi ba a rushe wani. Yin nawa zan yi, a duba shi talaka ya duba ya ga ganawa ganawa ganawa. Idan ka rushe nawa, duk idan ka kafa naka shi ne fi kyau, saboda babu nawa.
Dattijo Isa Bello Ja, mu kalli juyin siyasa da halin da ake ciki yanzu a siyasance. Kamar an buga ganga kan abin da zai iya faruwa a shekarar 2027.
Na.
Kuma yadda gwamnati mai ci a matakin ƙasa, jam'iyyar APC, take tafiyar da al'amuranta, ana ganin kamar tana haɗe duk 'yan hamayya, tana ƙoƙarin sai ta janyo kowa ya kasance a wannan shekarar zaɓe ba wanda zai iya ɗaga yatsa ya nuna mata.
To a yanzu mutumin da bai da gwamnati, Buhari ma ya nuna baya son sa, ya ci zaɓe da ƙarfin aljihunsa, ballantana yana da gwamnati, 'yan sanda na hannunsa, soja na hannunsa, ainin na hannunsa, masu ƙarfi na hannunsa, mukami na hannunsa, komi na hannunsa, ya za a ka da shi?
To ka da shi ma abu ne mai wahala.
Ya za a ka da shi? Ko kana so ko ba ka so, na san in dai ba mutuwa ba ko na abu, da wuya wannan shugaban a ce ba zai sake koma ba. Saboda na farko dai an ƙaƙaba maka talauci, an ƙaƙaba maka jahilci, an ƙaƙaba maka rashin sanin 'yancin kanka, an ƙaƙaba maka masifu kala-kala da ta'addanci kala-kala da tsoro kala-kala, wanda in kana kallon wa'annan dole ma baka da damar da ma za ka zauna kai rigima da gwamnati. Dole gwamnatin nan ita ce za ta ci zaɓe, ko kana so ko baka so, ko ka jefa ƙuri'a ko baka jefa ƙuri'a ba. Mutumin dai da yake da ƙarfi irin nasa a yanzu, ba wani mutumin da ya isa ya tarasa. Bahaushe ya ce ƙarfinka bai isa ya tare gaushin jirgi ba. In jirgi ya doso, wallahi baka isa ka tare shi ba. Ballantana ƙasar da muka lalace, me za ka ba mu? Omo, kuɗi, zane, riga, yadi, menene? Cin mutuncin mutane, in hau duro in faɗin jikin rediyo ina zagin mutane, ba ita ake ba. Eh, me ake yi yanzu? Rayuwar da muke ciki, mutane mu mai da gidan talabijin da gidan rediyo gurin zagin shugabanni. Mun zama shine abincinmu. Bakinka ya zamanto cin mutunci a rediyo, ka zagi wani ko ka faɗa man magana ko ka faɗi asalinsa ko ka faɗi wannan direct ɗinsa da iyalansa. Abin da ake kenan a ƙasar nan. Haka 'yan rediyo suka zama, wanda ake ce mu sojan baka, wanda shi ya samu muka koma gefe muna kallon abu.
Amma idan kuna koma gefe, dattijo, a yaushe za a samu gyara?
Ai misali, ni dai a shekaru irin nawa, shekara 70 da wani abu, a yanzu ina kusan shekara 73, wajen wa zan je? Ba zan je ofishin gwamna ba, ba zan je ofishin sakatare ban gwamnati ba, ba zan je ofishin wani kwamishina ba, dukkan su ƙannena ne. Me na je yi? Amma idan aka neme ni zan ci.
Ko aka nemi shawararka.
Ko aka nemi shawarata zan je. Tun da gwamnatin nan ta kahu ban taɓa tsaya daidai ƙofar gidan gwamnati ba, ban taɓa tsaya ba. Da can na shiga, da can an yi da ni. Har abada ka yi dalo ba lokacin ka ba ne yanzu, ni ba lokaci na Yanzu ba lokaci na ba ne.
Sarki goma zamani goma.
Wajibi ne in san me ya kamata in yi, in haƙura in koma gefe.
Mu iyaye ne, ko ina so ko ba na so, kuma wallahi ni datti muna cikin dattijan jihar Kano, mutum ko yana so ko baya so. Ni ina daga cikin mutumin da ni cancanci a kira ni a ji shawarata. Yau ba na shakka kowa, zan faɗa kowa gaskiyarsa, kowa zan iya faɗa ma gaskiya, ba na buƙatar komi, ina daga cikin rufin asiri da Allah ya bani.
To a siyasance, tun da dai zaɓe tunkarowa yake yi, sai ake raɗe raɗin shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu kamar akwai yiwuwar zai iya shiga jam'iyyar APC. Kuma ga jagororin APC irin su Ganduje da suke ta wannan matsala, suke takun saƙa, su kuma sun ja tunga ba sa maraba da shi.
To don ba su yi maraba da shi? Shi ya ce duk mutumin da ya shiga ma APC mahaukaci ne, mahaukaci ne kuma wawa. Saboda wancan halin nasa na rashin tallar jam'iyyar da bayi da jam'iyya, Kwankwasiya yake talla, shi ne yanzu yake kama kama wacce jam'iyya zan shiga. Don mi? Don saboda da jam'iyya za a tsaya zaɓe, ba da ƙungiya ba. Sai ya watsar da ƙungiya, ya yadda shi ɗan jam'iyya ne, kuma in shiga jam'iyya ya tallanta. Wanda in ya shiga jam'iyyar APC ma ba APC zai talla ba, Kwankwasiya zai talla. Zama za a yi ta faɗa faɗa za a yi ta yi shi. Shi kuma ba wai don wani abu yake son shiga jam'iyyar APC ba, a'a, ana raɗe raɗin za a sauke mataimakin shugaban ƙasa, shi kuma Tinubu ya ɗauke mataimakin shugaban ƙasa. Ya za a ɗauke ka mataimakin shugaban ƙasa? Wasu sun daɗe suna cikin jam'iyyar, eh? Suna wa jam'iyya biyayya, sun yarda su mutu a cikinta, sun yarda su ci mutuncin kowa, sun yarda su komai a cikin wannan jam'iyyar. Kuma shi kenan dan ka baka da jam'iyya ka shigo kuma ɗauke ka zan jam'iyya. Shi yasa ni ina Shi yasa ina kira ga Kwankwaso da ya zauna ya rungumi jam'iyya da gaske, ya yi molding ɗinta kamar yadda yake molding ɗin kansa.
Ana ganin shi ne mai jama'a.
In duk inda yake kai kansa ya kai, to ya haƙura ya kafa jam'iyya. Ya bi jam'iyya, ba ya ce a yi Kwankwasiya ba. Inda da ya shiga za a karɓe shi. Tunda Allah ya ɗaukake ka har ana son ka, to kar ka yi abun da za ka ce ina mafita ba ka rasa mafitar.
A yanzu bai da mafita?
To ina mafita take? Tunda ɗan ƙungiya ne shi. Waccan jam'iyyar NNPP ana rigima. Yanzu yake neman me yasa zai fita daga NNPP? Ya faɗi dalili? Ya ce ga laifin da ta yi masa? Don me zai fita daga jam'iyyar NNPP? Mutumin da Allah ya maka abin da bai wa wani ba. Tun da muke Kano, wallahi ban taɓa ganin mutumin da Allah ya martaba irin Kwankwaso ba. Mutumin da ka ɗauko jam'iyya ta mutanen kudu ka zo ka sai da ita, jama'a suka saye ta, kai sanata guda biyu, kai yan majalisa, kai yi gamna, don me ba za ka riƙe wannan jam'iyyar ka inganta ta ba? Don me ba za ka inganta wannan jam'iyyar ba? Amma kai mata riƙon kai na kashi, har ma ka canja mata logo, su sun yi kayan daɗi, kai kuma ka sa mata hular Kwankwasiya. Ita kanta raina jam'iyyar ne. Ya kamata ka yi maintaining ɗinta. Don me za ka fita daga ciki? Laifi ta yi kai baka ta kai mata laifi ba. Ya kamata wannan jam'iyyar da kai building ɗinta har ta kafu, har ta zauna a bakin mutane, har aka santa, to ka gina ta a matsayin da Allah ya baka rufin asiri. Ka daina hangen wani abu can nesa. Idan mutum ya cinye bai ƙoshi ba, in ya siɗe ba ƙoshi zai ba. Duk abin da kake nema, idan wannan jam'iyyar ta ba gwamna, ta baka sanatas, ba ta ishe ka ba, in ka je wancan ɗin ba ba za ta ishe ka ba. Kasuwancin da ake cin riba, kasuwancin da kake hange, wanda kake hange ga ya can ga sai ka je ga ba haka bane. In ya shigo jam'iyyar APC, kalubalen da zai gani ya fi wanda yake ciki yanzu. Da ya manta ɗin jam'iyyar su ta NNPP wani kuwa, in ya shige ta, kalubalen zai gani ya fi, saboda a can akwai mutane da suka san abokan rigimarsa ne, kuma rigimar masu kai sun rena shi, wanda ba sa shakka su faɗa da shi. In ka ɗauki Ganduje, zai shakka ya faɗa da Kwankwaso ne? Karfin sa yayi, yayi gwamna, ya riƙe ciyaman na jam'iyyar AAPC, ya yi mukami da yawa, zai shakkar Kwankwaso ne? Kuma akwai wannan mutane, shi Ganduje yana da magoya baya yadda kai kake da magoya baya. Za ka shiga jam'iyyar APC ka zauna lafiya? Ba za ta yi wallahi. Ba ina maka zance ne na wani abu wallahi.
To amma Alhaji Isa Bello Ja, tunda an ce mafita ake nema, shi yanzu ka ce ba shi da wannan mafitar, shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.
Bai ta.
Su waɗanda zai ake magana zai iya tarwa a jam'iyyar APC, su suna da mafitar ne, tunda ana ganin APC ita ma ta yi wa al'ummar ƙasa laifi, ba lallai ta kai labari ba.
Amma dai yan APC, yan AAPP ne, yan APC ne. Ai ko kana da mafita ko baka da mafita, kana cikin jam'iyya, dan jam'iyya ne kai. Saboda haka ba dole bane dan kana jam'iyya sai ka samu matsayi kaza ba. Amma kana jam'iyya kuma an san ka, kurarka ta yi kuka, ka zama ka yi cara, an san ka, babu yanda za a yi a ce ba za a yi da kai ba.
Babu yadda za a yi zata. Yanzu shi Kwankwaso ba wata jam'iyya da yawa hidima tun da ya tashi a ce wannan jam'iyyar da yake wa hidima ce tun da aka fara siyasa har yanzu bai, babu ita. Babu ita. Amma Malam Ibrahim Shekarau dan PDP ne, yana mata hidima tun daga babbar APC, NNPP ya koma PDP, dan PDP ne, yana fita. In ka dubi Sule Lamido, dan PDP ne. In ka dubi Ganduje, dan PDP ne. Haka duk kowa cikin su zaka same su yan jam'iyya ne, ba yan ƙungiya ba ne. Shi ma kalmar ma a ce Kwankwasiya ko Gandujiya ko duk wannan abubuwan da aka koya ne tun lokacin Rimi, lokacin da aka yi santsi da taɓo, ake ce wannan ɗan santsi ne, wannan ɗan taɓo. Ma'anar taɓo, lokacin da su Rimi suka shiga taro na gwamnoni tara da suke yi da GNPP da UPN da NNPP da su kansu NPRP, wanda Malam Aminu Kano ya hana shi, ya ƙi, ya ce to ma ya fita ya koma jam'iyyar NNPP. Shine Malam Aminu Kano ya ce to santsi ya kwashe sun tafi. Shine Malam Aminu ya ce to sun zama 'yan santsi, ya kwashe sun fita daga cikin da'irar PRP. Shine ake cewa wa'antan 'yan taɓo su suna nan a taɓon sun tsaya.
Taɓo ya makale su.
Saboda wannan kuma santsi Ya kwashe su.
ya kwashe su.
Shine aka ce 'yan santsi. Wasu suka to duk wanda zai bi Malam Aminu Rimi sai a ce mai shi ya zama ɗan santsi. Duk wanda yake tare da Malam Aminu ake ce masa ya zama ɗan taɓo. Shine dalilin ake cewa wannan 'yan santsi ne, wannan 'yan taɓo. Don Malam Aminu Kano ya hana shi tafiya, kuma Malam Aminu Kano shi ya ɗauko shi.
To yanzu dattijo, a hasashen ku, 2027, me kake tsammanin zai iya faruwa a yadda tafiyar siyasa take?
lokacin da aka To, siyasa wata aba ce da Bahaushe ke cewa mace ce da ciki. Duk mutumin da zai predicting na cewa ga end of komai yana iya canjawa. Tunda mun ga zaɓe da aka yi na Kabiru Gaya, a cikin kwana ɗaya Allah ya canja abu. A cikin kwana ɗaya Allah ya canja abu. Saboda haka komai yana iya canjawa. Wannan gwamnatin Kano akwai abun da zaka ba za ka san ba za ka yi predicting akan ta ba. Ita ma federal government ba za ka yi predicting akan ta ba, sai dai ka ce alama. Alamar ko ita ce ni ina ganin wa gwamnatin shi wannan shugaban ƙasar kada shi zai wahala, saboda irin halin matsi da talauci da ake
Ko da talakawa sun yi kukan kura sun fito.
To ai wa zai, to waye gwanin su? Waye suka haɗu wanda za su iya kada su? Su waye wanda za ka ce ga wasu mutane?
Yanzu wannan ADC da aka shiga, jagororin haɗaka sa.
To Atiku me zai maka Atiku? Shi Atiku yan yi hawa na ɗaya har ya hawa na biyu, na ukun zai bayan shekaru sun far masa. Shi kansa ya ai daga lokacin da ya samu su Peter Obi suka rabu, to daga nan lokacin aka bata mu lissafi. Da Peter Obi ya rufa masa baya, da wannan Bola Tinubu bai kawo zaɓe ba. Da ya samu ƙuri'a Peter Obi ya haɗa tasa, Kwankwaso ya mara masa baya, da shi ne shugaban ƙasa. Amma tun da aka ce an samu bambancin ƙabilanci da addini a cikin tafiyar da muke ciki, siyasa za ta rabu. Ɗan kudu ba zai zaɓi ɗan arewa ba, ɗan arewa ba zai bi ɗan kudu ba. Duk wani mutumin da ya fito daga east, a ce mutumin arewa zaɓe zai wahala. Duk mutumin da ya fito daga north, mutumin kudu ya zaɓe zai wahala. Amma shi wancan mutumin south, mutumin yamma, ka gane ko, shi ne mutumin da idan ya zo zai raba gardama. Yana da element na addini, yana da element na kusanci da ma'amala da komi. Wataƙila Bayarabe da Inyamuri da zaɓe da Bahaushe. Amma idan ka ɗauki haɗakar ADC, su waye suke da kwarjinin da za su kada mutanen nan guda biyu? Wa za su ce za su haɗa mutanen mutumin arewa da mutumin gabas? Wa yake da wannan kwarjinin? Tun lokacin da Peter Obi yawa shi Atiku tawaye, daga nan lissafi ya rore. Duk kuma haɗakar da aka yi da Peter Obi yanzu, to sai an zo zaɓen za ka ga kowa yana neman fata, kuma kowa yana neman.
Amma idan suka haɗe kan nasu ko har zuwa lokacin zaɓen fa?
Ai ba zai haɗu ba, ba zai haɗu ba.
Amma inda za su haɗa kan ɗin fa?
Duk za su zama abin tsoro.
Za su iya bada
Za su iya bada, amma jam'iyyar ma an yi tallata daga talaka sun santa.
Har yanzu talakan Arewa bai san wata ADC ba, su suka santa suka haɗu.
Amma ana ganin ko a Kano ma gashi tana da ɗan takara, Shehin Malami.
To, Shehin Malami, shi kansa Shehin Malami bai kamata a ce yanzu yana siyasa ba a wajena.
Shi ma?
Ba kamata ba.
Amma kai ka faɗa cewar fitar dattijai da mutanen kirki daga siyasa ya janyo ake ta ci gaba da samun matsala.
Dakata ka ci. Ainihin ina tare da Malam Ibrahim Khalil, kuma ina ƙaunar Ibrahim Khalil. A mutanen da muke girmamawa a Kano suna daga cikin Malam Ibrahim Khalil. Babu ɗan Izala, ba ɗan ɗariƙa, ba ɗan Tijjaniya, ba ɗan waye, ko waye yana girmama ɗan Malam Ibrahim Khalil. Kuma shi ne yanzu dattijan da zai ce ayi kaza, ayi kaza. Ya kamata ya maintaining ɗin kujerarsa ma, ya daina ma siyasar. Siyasar ba tashi bace yanzu.
To, ta ina zai bada gudunmawar in bai shigan ba?
A Ya koma ga yanzu malami ne, uba ne.
Ya koma gefe irin yadda
Yana daga cikin dattijan Kano, kuma dattijan ƙasar nan, kuma kowa inda duk aka ce ga Malam Ibrahim Khalil za a ɗaga masa hula. Amma daga lokacin da ya koma wani gefe yana wata siyasa, to akwai wasu abokan rigimarsa wanda ba ɓangaren suke ba. Ya yi abubuwa da yawa. An samu rigima a masallacin Kundila, shi ya daidaita. Ya kafa masallatai, ya ba musu mutane dama su gina masallatai, su gina kaza, suna ganin girmansa. Yana daga cikin mutumin da ake girmamawa a jihar Kano.
Saboda haka kai a shawarar ka da kamata iya haƙura da siyasa.
Ya haƙura da siyasa, ai ba ta yi bace yanzu. A yanzu ya zama uba a Kano. In ka dubi Kano a yau, wa yake magana a jita irin Malam Ibrahim Khalil? Kuma kowace gwamnati ba ta isa ta keta shi ba. Ni wannan shawara ta ce a gare ni. Ya kamata Malam Ibrahim Khalil ya haƙura da siyasa. Wani ɗan takarar ADC ba wani masa don ita ADC, ba ruwansa da ta ADC.
To, a gurguje dattijo, tambayar da zan yi maka ta ƙarshe wadda masu bibiyar mu sai tsammanin dama a yi ta. Kasancewarka dattijo a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Nan ma akwai siyasar cikin gida a cikin tsarin tafiyar harkokin wannan masana'anta ta.
Na'am.
A matsayin ku na dattijai, wace rawa kuke takawa don ganin cewar an ƙara tsaftace wannan masana'anta da kuma fitar da duk wasu baragurbi da suke ƙara zama wake ɗaya ɓata gari?
To, alhamdulillah. Allah ya kawo mana wani yaro mutumin kirki, Abba. Abba El Mustapha. Wallahi yaro ne mai son haɗa kan mutane. Kuma yaro ne da yake ƙoƙari, kuma yaro ne lokacin da ake harkar fim ɗin nan baya cin mutane mutunci, yana kiransu, yana lallashin su. Shi ɗan adam har idan harkar kuɗi ta shigo, ana neman kuɗi, to bai kamata ka ci mutuncin mutane ba. Illa iyaka ka sa doka, wanda ya keta maka doka in hukunci ne ka yi masa ɗan kaɗan. Ka kira mutane kana lallashi. Abba yana kyauta mutane, yana kyauta manya, yana kyauta kowa. Saboda haka censorship board da muke da ita a Kano, alhamdulillah, ta ishe mu, kuma ita ce uwa, ita ce jagorar fim ɗin Kano. Kuma bambancin abin da ba ku sani ba, shi fim yanzu is not under control. Reason why, da fim yin sa za ka yi a bidiyo ko CD, ka kai censorship board a duba ko ka kai kasuwa a sayar. Yanzu ko yin sa ake don YouTube.
Online yake.
Online. Idan ka sani kana control ina, baka isa control ɗin mutumin da yake Bauchi ba ko Sokoto ba ko wani abu wanda is not under your control. Kuma abu ne da ake Ta ƙara faɗi, ta zama worldwide, ta zama ta duniya gabaki ɗaya.
Kasuwar ta ƙara faɗi yanzu.
Saboda haka yanzu kasuwa ce da take tafi ƙarfin control ɗin state government. A da ne da aka yi censorship board, an yi ta ne don saboda kasuwar tana Kano. Ita shi yasa ake cewa Kannywood. Kasuwar a Kano take, aktocin a Kano suke, daraktocin a Kano suke, komai a Kano suke. Shine muka ba mu muka kafa censorship board, muka fara kafa shi a Ibrahim Taiwo Road. Saboda haka aka kai ga matsayin hagon ta shiga ciki, ta intervene ta shiga, kuma alhamdulillah ta bada gudunmuwa. To a yanzu kasuwar ta zamanto wata kasuwa ce wadda za ka buɗe wayarka.
A tafin hannu take.
A tafin hannu take. Saboda haka iyaka mutum ya iya ƙoƙarinsa, shi Abba ya ƙoƙarinsa, wanda duk yake ganin wanda laifi shi ma ya ƙoƙarinsa. Gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙarinta. Allah ya saka musu da alheri.
Batun samun alheri a cikin wannan sana'a, ana ganin dattijai ire-iren ku da yawa shekara da shekaru kun daɗe a masana'antar, amma sai a ga sababbin Fitowa, musamman ɓangaren mata, suna fitowa sai daga sun faso da abubuwa na alheri da motoci da sauransu.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan mutum kuma sirrinsa ne. Ya aka yi samu kaza, ya aka yi samu kaza, ba za ka tsaya ka bi diddigi ba. Saboda haka kowane mutum yana iya cin arzikinsa. Mu iyakar mu kenan, dama mun yi sunan, abinda ake cewa mu yi sunan kura, mu yi sunan don ba mai gani na ya zo ya ce Isa ga naira miliyan 1 ko 500,000 ko don kayi abin kirki. Wannan abin da Allah ya bani zan ci insha alhamdulillah. Ba ruwana da wani arzikin wani. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To, dattijo, kayi sallama dai ba tare da lokacin namu.
To, bismillah.
Amma ba
Akan wancan ne magana, akan wancan maganar mata.
Menene a siyasance 2027 a jihar Kano, menene muhimmin sako da dattijo zai rufe mana shirin?
Muhimmin sako, akwai ja'in ja. Ita gwamnatin jihar Kano ina ganin mata wace jam'iyya za ta tsaya zaɓe. Akwai kuma yan akwai kuma To, jam'iyya ce, ina jam'iyyar?
Gwamna Abba bai da jam'iyya? Kai ma baka yarda da NNPP da suke magana mai littafi ba?
To a'a, ba ai ba mai littafi suke ba. Tasu NNPP din suke yi, o shine mai littafi ko? Mai littafi da hula ko?
Haka.
To ita ta ƙungiya ce wannan. Ta ƙungiya ce, ba jam'iyyar NNPP ba ce, waccan jam'iyyar NNPP din.
Amma ga INEC ai ta saka ta a jikin takardar dangwale.
A'a, to ba sani ba. Ban sani ba, ita INEC sai ta ka hujjata ta saka ta. Ko dan ƙarfin gwamnati ne, amma gaskiyar lamari NNPP ba ta hannun jam'iyyar Kano, ba sa jam'iyya. Sai dai su nemi jam'iyya daga nan zuwa lokacin zaɓe. Kuma jam'iyyar duk za shiga su karɓe ta, in ma suna son su sake karɓo jam'iyyar su ta NNPP, su karkaɗe su bi shugaban su tsaya a cikinta. In ma za shiga NNPP, to NNPP akwai, in za shiga APC, akwai 'yan takara na APC, 'yan takarar gwamnan jihar Kano, ba za su saka wa Abba ce tsaya zaɓe ba, tun da shi aka yi shari'a, kuma ya kada su a shari'a, kuma a ce su tsaya zaɓe, su ce Abba ya tsaya zaɓe, zai yiwu? Ba zai yiwu ba.
Nan dai akwai ma dai tarka-tarka ke.
Turka-turkan gaske. APC tana 'yan takaranta da su suka shari'a da Abba, shari'a tabbai Abba, kuma shi kenan dan ya shiga jam'iyyar APC sai an can kuma a haramta musu, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Saboda haka akwai tsugunne tashi a ƙarƙashin zaɓen na APC a nan jihar Kano nan gaba. Amma idan Abba sun tsaya a jam'iyyarsu, to shi kenan sai tsaya a jam'iyyarsu su zaɓi. In kuma sun ɗauko da jam'iyya sun kafa, tun daga jam'iyya nan da yawa, ga ADC nan, ga wacece, ga wacece.
To amma in suka samu jam'iyyar, kana ganin za su ƙara maimaitawa?
Ba na ji, ba na ji. Ai mutane sun yi fushi da abin da aka yi na rushe-rushe. Duk abin da za ka faɗa min kai ka iya, ni ban iya ba, ai ba daidai ba ne. Na faɗa maka wannan abubuwa. Idan kana son in ka nuna min naka ya fi quality, ka bar min nawa. Idan ka bar min naka, sai kai na in ga naka. Amma ka rushe nawa kuma sannan ka ce ga naka, a ba zai yiwu ba. Ni kaina ba na goyon baya, ba daidai ba ne a rushe mutane dukiyarsu, al'ummarsu, a rushe.
Za ka ƙara fitowa zaɓe ma ba za ka zaɓe su ba kai ma.
Eh to, ban sani ba. Ai idan mutum yana da wani laifin da ai kana zaɓen mutum ne don saboda akwai abin da zai wa ƙasa alheri. Amma idan ya ɓata rawarsa da tsalle kuma za ka zaɓe shi kai? In ko mutum yanzu inda Abba zai wa mutane ya ce ya tuba da wannan, ya janye, ya tsaya ta ka, zan iya zaɓen Abba. Wallahi na faɗa maka, ina respecting Abba, mutum ne mai mu'amala, mai mutunci.
Ma rashin tsayawarsa da kafarsa ya mulki na kansa.
To don me zaka bi wani, kai kana bi wani, ina bin ka? Ai ba na zaman to kuma su kenan. Na kai matsayin zauna da kaina, in nemi kuɗi da kaina, in ci da kaina, in ba iyali na, in tsaya kuma in bi ka saboda me? Kai baka yadda ba, kai ka isa ba. Ni na yadda na isa, ina da gidan kaina, ina da ƴaƴana, ina da ka, kuma in tsaya kai ina bin ka saboda me? Ai babu dalilin wannan abu.
To Allah ya ba mu rai da lafiya.
Allah ya sa muna raye, in kuma mun mutu Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya
Yawwa, zuwa lokacin ne mu a gare mu wasu shekaru irin wannan muke ganin yana nisa a gare mu. Dan shekaru nan da shekara 2 abu ne mai wahala.
To, muna fatan watan wata rana tarihi ya tuna da mu wajen bayar da gudunmawa ta fuskar faɗin gaskiya da ƙoƙarin kawo maslaha ga rayuwar mu baki ɗaya da ta al'ummar mu.
Sai dai To ni dai abin da zan faɗa.
Wannan hira da na yi, wallahi ban yi dan in ci mutuncin wani ba. Na yi ne don ka tambaye ni in faɗi gaskiya. Kuma kullum na kai shekarun da zan faɗi gaskiya. Ba wani mutumin da zan zo in ci mutuncinsa don ba na son sa, don ya ba abin da ya mu. Kuma ina yawa gwamnatin jihar Kano fatan alheri. Ina yawa gwamnatin Najeriya fatan alheri. Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya.
Amin.
Kuma ina kira gwamnatin jihar Kano ta yi ƙoƙarin ta yaƙi 'yan daba, ta yaƙi shaye-shaye. Wannan shi ne buri na. Salamu alaikum.
To masu kallo da sauraro, kun ji yadda wannan shiri ya kasance tare da bakonmu dattijan arziki Isa Bello Ja, guda ne cikin dattijai a fagen siyasa a nan jihar Kano, kuma dattijo a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya.
Salamu alaikum.
Ibrahim Ishaq Dan Gwarano nake mana sallama da fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.